Ci gaba da nuna mana wato iko na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma baiwa da yawa halittu. Kuma da irin waɗannan za ka san Allah, da irin waɗannan za ka kaɗaita Allah, da irin wannan za ka yi tsoron Allah fiye da kowa, da irin wannan za ka san Ubangijinka. Allah ya ce, a nan Allah ya ce, alam tara ila rabbika, ba kai duba ba ne ba ya wanda aka sauko alƙur'ani manzon Allah ya ce, ba kai duba ba ne ba ya kai mai jin alƙur'ani, kai duba mana zuwa wato halittar Ubangiji da kuma ikon nan nasa. Kaifa madda dhilla, yaya Ubangiji ya shimfida inuwa mai jawuwa, inuwa, inuwa, inuwa. Idan rana ta fito ka zo inuwa, za ga inuwa tun tana karama tana jawuwa, tana jawuwa, tana jawuwa. Wannan kaɗai ya isa ka san ikon Allah. Irin waɗannan amma da alƙur'ani yana jan hankalinka, wani lokacin ba za ka kula da irin waɗannan ba. Yace ka duba idan Ubangiji ka yaya Allah ya shimfiɗa inuwa mai jawuwa. Walau sha'a, da Allah ya so, laja'alahu sakina, sai ya sanya inuwa ta kasance mai tsayawa cak, bana ba ta daɗuwa ba ta raguwa, sai ya sanya inuwa cak a guri ɗaya. Amma Allah subhanahu wata'ala bai yi haka ba, sai ya sanya tana a shimfiɗe, wata ran ka ganta a gefen mahudar rana, wata ran a gefen mafaɗar rana, wata ran ka ganta a gabanka, wata ran ka ganta a bayanka. Ka ganta ƴar ƙaruwa, tana ƙaruwa, tana ƙaruwa, har ta zo mata yi mai ta gushe gaba ki ɗaya. To Allah da ya gana sai ta kai ƙasa cak, amma ku ji yadda Allah ya yi. Za ga inuwa wata ran tana gefe, tana gaba, tana baya, tana gajeriya, tana ƙaruwa. To Allah ya ce kai duba zuwa wannan. Allah ya ce summa, sannan kuma kai duba har ila yau ta yadda ja'alna shamsa alaihi dalila, muka sanya rana ta zama wato mai nuni ce, wato mai dalila ita ce kamar alama da ake samuwar inuwa. Wato rana ta kasance ita ce mai shiryatarwa zuwa inuwa. Da babu rana da ba za a sami inuwa ba. Summa qabadnahu, sannan kai duba akan wannan inuwa din, yanda qabadnahu, Allah ya ce yanda muke gusar da ita, muke karɓar wannan inuwa ilaina zuwa gare mu, qabdan yasira, karɓa ƴar kaɗan. Zaka tana janyewa, tana janyewa, tana ce gaba ki ɗaya Allah sai kuma janye inuwa gaba ki ɗaya. To ka duba inda wannan tsarin yake. Kuma wannan tsarin kuma komai da ka sani in dai a ga ina da inuwa. To ka duba inda Ubangiji zai ke irin wannan. Sai ce wa huwa allazi, shine Ubangiji wannan da ja'ala lakum al-layla libasa, ya sanya dare ya zama sutura ne gare ku. Dare ya zama sutura ne gare ku. Wanda kuma kowa ya san yadda dare yake zama sutura, wato kamar da duhun nan nasa. Kamar yadda tufafi yake kasance sutura ne ga mutum, haka nan dare yake zama sutura ga mutum. Ka san shi tufafi zai kiyaye ka da zafin rana, to haka shi ma dare yake duk ya zama sutura gare shi. Yadda za ka tufafi ka huta, haka da dare za a huta. To wannan duhun da Allah ya yi duniyar a irin wannan lokacin, Allah ya ce ya yi ne ya zama sutura gare ka. Sannan ya ce kuma wan nawma subata, sannan kuma ya sanya maka, ya sanya bacci ya zama hutu, hutu ga jikuna. Da ba don hutu ba, da ba don bacci ba, ɗan adam da bai samu kyakkyawar rayuwa ba. An gane ko? Za a je a yi, an kai an kawo, sai kuma a zo a kwanta sai a yi bacci. To wannan daren da ya zama sutura gare ka, wa ya sanya maka shi? Baccin da ya zama sutura gare ka, wa ya sanya maka shi? Inda za ka fahimci wannan, dama abu idan baccin wata rana ya ɗauke maka, sai ga mutum yana neman magani. Ko ka ji an ce ai jikin ya yi kyau, Ai ya fara samun bacci ma. Ma'ana kenan an fara samun ni'imar jiki kenan. An gane ko? A kwatanta ka gani a ce ka yi sati ɗaya kana fita kasuwa ba ka yin bacci. Yaya fita za ta yi? Za ta yi. To amma da Allah ya sanya maka wannan baccin ya zama hutu gare ka. To Allah ya ce ku gani. Abu na uku kuma, waja'ala an-nahara nushura. Ya sanya kuma wuni ya zama nushura, wato abin da mutane suke yaɗuwa ko ina suke tafiya domin kai kawo na biyan bukatunsu da kuma sababin arzikin nan nasu. To kaga yadda Ubangiji ya yi tsarin duniya ɗin a irin wannan. Farko ya mana magana cewa ya sanya dare ya zama sutura, bacci ya zama hutu, sannan kuma ita kuma wuni ya zama wurin da za a dinga kai kawo. Kuma kowanne sai ya tsara shi a yadda zai dace da rayuwa. To har ila yau Ubangiji sai ya ci gaba da faɗa mana wasu iko nasa. Wani irin wannan iko ɗin nan har yanzu babu wanda ya isa ya ce shi yake yi. Wanda kai ka san irin wannan ikon da a ce ɗan adam ne yake da tasarrufi a kai, ɗan adam da mutane sun shiga uku. Ba mai wannan baiwar sai Allah. Ka kaddara yanzu a ce idan za ka yi bacci sai ka biya haraji. In baka biya ba za a sama baccin ba. Ya ake tsammani? Duk wani abu da ya fi sauƙi ga ɗan adam to Allah ya hore masa. Iska da kake shaƙa, kai ka san an ce da a ce wasu hukumomi suna da ikon su tsare iskar, su tsare baccin sai ka biya, wallahi sai ka biya ɗin. Kuma ka san wallahi ba za su baka ba. Sai ka biya haraji za a baka lasisin kai bacci. In ba ka ba a riƙe baccin ba za ka yi ba. Eh, a yanzu ba shi, yanzu ruwa ba sai ka biya ba. To a ce iska ma sai ka biya. A ce ka je ka, kamar yadda za ka je ka biya kuɗin wutar lantarki. An gane ko? Haka za ka je ka biya kuɗin iska da kake shaƙa. Kafin ta ƙare ka je ka yi bukin. Allah, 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 mun gode maka. Wato baiwa da Allah yake wa ɗan adam, da mutum ne yake mutum da mutum ya wahala. To Allah ya ce wa huwa allazi, shine Ubangiji sarki wannan da arsala riyaha bushran, ya aiko iska bushran dan ta kasance mai bushara, nushran ta kasance abin yaɗuwa, baina yadai rahamati, da take isa kan cewa a gaban wannan iska akwai rahama Ubangiji. Shine ruwan sama kenan. Ka ji wata ni'ima ma. Shi kansa ma ruwan in za a yi maka sai an baka alert. Sai an baka alama cewa ga hadari nan ya zo, ga ruwa nan ya zo. To ita kanta wannan iskar da Allah yake turowa, kaga alamar cewa za a yi ruwa, Allah ya ce ni'ima ce, kuma ni nake maka wannan ni'ima, in ji Ubangiji. Baina yadai rahmati, cewa nan gaba kaɗan ga rahmata nan ta zo, ga jin ƙaina na ya zo, sai ga hadari ya zo. Idan kana da ƴan wasu abubuwa naka sai ka ɗan abin nan kau da su. Allah ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Muka saukar da ruwa tahuran mai tsarkakewa minas sama'i daga sama. Allah ce muka saukar da ruwa mai tsarkakewa. In an ce tahuran, wato ya fi ma tsahir. Waɗanda suka san, suka karanci fiƙihu, in an ce tahura sun fi ganewa. Tahura shine mai tsarkakewa, kuka ce mai tsarki mai tsarkakewa. Ka san a ilimin fiƙihu ne ake maka bayanin ruwa. An ce akwai tsahir, akwai tahur. Ɗahir shine mai tsarki a kan kansa, amma ba zai tsarkake waninsa ba. Tahur kuma mai tsarki a kansa kuma mai tsarkake waninsa. Ana cewa in za ka yi sallah, in za ka yi alwala, in za ka yi wanka na shari'a, idan za ka kauda najasa, ana yi ne da ruwa tahur, mai tsarki mai tsarkakewa. Amma in ka ɗauko ruwan kunu, mai tsarki ne, amma ba mai, in ya hau jikinka babu kuma za ka yi sallah. Amma ba za ka ɗauko shi ka kauda najasa da shi ba. Shi mai tsarki ne, amma bai tsarkake ba. To Allah da ya tashi bayanin ruwa, sai ce ya sauka muku da ruwa daga sama mai tsarki mai tsarkakewa.
Da shi ba. Ba abin da za a yi da shi ba, ruwan sama ba. Dama ga shi in ka ji shi dama mai daɗin sha. Baka zo kuma ba kai kuma babu wani aiki da aka yi. Ba a zo an taskaje shi ba, an tace shi, an sa masa alum ko an sa masa wasu sinadarai wanda za su kauda irin bacteria da yake cikinsa. Duk wannan Allah ya yi maka. Kawai aka so kuma ka ce kawai sha kawai za ka sha ka yi amfani da shi. Ma Allah ce mun saka da ma'an tahura, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, kuma ga amfani da asraru wanda yake cikinsa. Ruwan sama ba ƙwarai kuwa. Amin. Allah ce linuhyiya bihi baldatan maitan. Allah ce mun saukar da wannan ruwa dan mu raya gari wanda yake ƙeƙasashe, ma'ana gari matacce ya riga ya mutu, mutuwarsa shine ƙeƙashewarsa. Yana za ka samu gari babu ciyayi, duk sun a bishiyoyi sun bubushe, gari shine ma'ana ƙasa ta mutu kenan, yadda ba ta fitar da ciyayi, ta mutu, ta ƙeƙashe, ba ta fitar da ciyayi. To wannan ruwan muka saukar da shi, Allah ce domin raya wannan ƙasa ƙeƙasasshiya matacciya bihi da wannan ruwan. Dalili da farko kenan. Ni'ima ta biyu, wa nusqiyahu, za mu mimma khalaqana. Allah ce dan mu shayar da abin da muka halitta, dan mu shayar da halittunmu, in ji Ubangiji. An'ama, za mu shayar da dabbobi, wa anasiya, da mutane, kasira, masu ɗumbin yawa. Me yasa ya ce kasira? Saboda akwai waɗanda gaba da dabbobi ɗin da mutane mafiya yawansu suna dogaro ne da ruwan sama. Kaɗan ne daga cikin halittu suke dogaro da ruwan, akwai waɗanda suke sun fi dogaro da ruwan kududdufi da ruwan da yake bulbulowa haka, wanda shi ma da asalin ruwan sama ne, amma mafiya yawa an fi dogaro da ruwan sama. Wanda za ka fahimci haka idan ka ga lokacin ana dab da damuna, ka ga inda ake cewa rijiyoyi ko sun kafe babu ruwa. Ka ga cewa tuƙa-tuƙa ɗin da ake takama da ita ko a ce ai an yi ruwan ma ba ma ya zuwa. Sai ga ana ta roƙon ruwa, ana ta roƙon ruwa. To ka ƙaddara irin a ce a yi shekara 4 ko 5 ba a yi damuna ba. Me zai biyo baya? Me zai biyo baya? A ce damuna, ballantana a ce an yi shekara 20 ba a yi damuna ba. Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ɗan adam bai taɓa tunanin wannan ba. Sai dai ya sha ruwa ya gyatsa kawai, ya yi ashariya ya ƙara gaba. Ba ma alhamdulillah. Bai san neman Ubangiji ba. To shi ne Allah yake cewa wannan ruwa, shi za ake so mutane su dinga karanta Alƙur'ani. Domin Alƙur'ani yana ƙara mutum hankali. Kana karanta wannan sai kai hankali. Kai, kaga irin wannan ni'imomi kenan. Ruwa kana ɗaukowa za ka sha, ka cewa wannan ruwan da babu shi da ka shiga uku. To waye samar da shi? Allah ne. To amma wani sai ya zo ce ya yarda da ruwan nan, ya yarda, amma bai yarda da wanda ya samar da ruwan ba. Allah ce wa anasiya kathira. Allah ce mu shayar da su. Sannan Allah ce wala qad sarrafnahu bainahum. Haƙiƙa mun sarrafa Alƙur'ani, ma'ana mun sanya misalai daban-daban a tsakanin halittu na wannan Alƙur'ani. Ma'ana mun kawo abubuwa da dama. Wa'azin Alƙur'ani nau'i-nau'i ne. Kaga kamar yanzu wannan wa'azin da aka yi yanzu, ba wa'azi muka yi akan ni'imomin Ubangiji ba? Kafin waɗannan ayoyin, me muka karanta? Yadda Allah ya halakar da al'ummomi na baya. Shi ma nau'i ne na me? Na bayani. Kafin wannan aka yi magana wuta da aljanna. Kafin waɗannan aka yi magana halittar sama. To Allah ya ce haka muke kawo tasarif, muke jujjuyawa. Yau mu zo da wannan bayani, wa Qur'ani gobe ya maka wannan bayani. Yau a ja hankalinka ta halittun ƙasa, gobe a ja hankalinka ta halittun sama, gobe a ja hankalinka ta halittar da ɗan adam ma yi maka, gobe a ja hankalinka ta bayanin wuta da aljanna. To shi ne Allah ke cewa liyadhakkaru, duk muna wannan ne dan mutane su wa'azantu. Fa aba aktharun nas, amma mafi yawa daga cikin mutane suka ƙiya, suka ƙi su wa'azantu.
Suka ƙi su imani illa kufura, sai butulcewa Ubangiji. Duk abin da Allah ya na bai wannan sai su butulcewa Ubangiji. Allah ya kiyashe mu.